Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato dalilin da yasa wasu matan ba za su shiga aljanna ba. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu. Idan muka yi duba za mu ga cewa haƙƙin iyaye wani haƙƙi ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura akan kowane mutum wanda yake duniyan nan. Sannan kuma za mu ga cewa babban nauyi ne wanda ya hau kan kowa, wanda wajibi ne mu sauke wannan nauyin. Amma idan muka lura duba yanzu, za mu ga cewa wasu matan da yawa ba sa sauke haƙƙin iyayensu a kansu, musamman ma mata. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'anin shi mai girma, inda yake cewa bayan bauta mishi babu kuma wani abin da ya rage ma bawa wanda ya saura illa ga yayi biyayya ga iyayen shi, inda har ma ya ambata sunan uwa sau uku kafin ya ambaci uba. Amma ba wai hakan yana nufin cewa kar a yi ma uba biyayya ba ne, ya dai kawo ne saboda nuna mahimmancin uwar akan uban. Amma kuma idan muka lura yanzu za mu ga cewa wannan haƙƙin wasunmu da dama ba sa sauke shi. A misali, za mu ga cewa da yawa daga cikin mata, idan muka yi duba zuwa ga cikin gidajenmu, za mu ga cewa abubuwan da ake yi wa iyaye mata abubuwa ne waɗanda ba sa dacewa. Kamar misali, mahaifiyarka za ta iya nuna cewa za ta aike ka, amma kuma sai mutum ya yi denying, wanda idan har ka bari ta yi fushi a kanka, ka gani wani azaba ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi a kanka. Sannan kuma idan muka yi duba, iyayenmu mata da dama sukan sa mu aiki, amma wasunmu za su iya su ƙi, ko kuma wasunmu za su yi amma za su nuna ɓacin ransu kafin su yi. To ka gani wannan ma kaɗai yana daga cikin dalilin da ya sa wasu daga cikin mata ba za su shiga aljanna ba. Saboda haƙƙi ne a kanmu mu sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana akan iyayenmu. To ka gani idan har ba za ka yi wa iyayenka biyayya ba, ka ga kenan wannan ma kaɗai ya isa ya sa dalilin da ya sa wasu matan ba za su shiga aljanna ba. Amma kuma idan muka yi duba ga mata waɗanda za su shiga aljanna, za mu ga cewa mata ne waɗanda suke yin biyayya ga iyayensu. Za mu ga mata ne waɗanda suke yin abu tun kafin iyayensu su ce su yi. Mata za mu in muka yi duba still za mu ga cewa mata ne waɗanda suna yi ne ba wai har sai sun ce a yi ba. Insha Allah zan dakata a nan. Sannan kar ku manta ku ziyarci shafinmu na YouTube channel mai suna Shahidanmu TV ranar Juma'a da ƙarfe.